Da za a tara 'yan tayi marisa an sha kafsan Najeriya, yawansu ya fi ƙuri'un da aka kaɗa wa Tinubu ya zama shugaban ƙasa a Najeriya. Binciken Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Najeriya na da 'yan marisa sama da miliyan 14, kuma kowane shekara 300,000 zuwa huɗu ne ke isa kiyama cikinsu. Kuma Najeriya na kashe mafi yawan kuɗaɗe ne a kama masu sha da fatauci. Amma ga wasu hanyoyin da masana suka ce za a kashe kuɗi ƙanana a samu rabo mai amfani. Ra'ayoyin masana ya zo ɗaya akan cewa 'yan uku ke tura matasa duniyar ƙwaya. Na farko, tashan balaga. A lokacin shigar balaga matasa ba su san amsar tambayar waye ne ba, me ya kamata na yi, sannan da yawa ga wahalan karatu, wasu yaran kuma na fama da damuwar rigimar uwa da uba a gida, ko kuma suna fama da damuwar mutuwar auren uwansu da ubansu, ko kuma samun iyaye masu kwankwaɗon kayan ruwa, wani lokaci kuma mutuwar wadda rai ke ƙauna. Idan ba sa'a lokacin yara ke fara introduction da kayan caji da sallace ƙwaƙwalwa. Abu na biyu shine ko in kula. Iyaye mata su ne mafakar yara sabbin balaga, wani lokaci kuma sai a rashin dace ita kanta uwar ba ta da lokacin kanta bare na yaran da ta haifa, ko kuma ita kanta uwar na cikin damuwar neman ceto. A lokacin yara ke tara damuwa ba maceci. Dalilin faɗawan matasa harkan ƙwaya na uku ya shafi chemistry, harka ce da kimiyya ke kira da genetic. A nan akwai gado da sauran tsarin juriya. Amma tunda an ce kimiyya, bari na tsaya haka, kada kewar rashin zama na likita ya taso. Ba sai duka waɗannan ukun sun haɗu matashi ke samun matsala ba. Ɗaya cikin waɗannan na da ƙarfin jefa matasa tekun sararin samaniya. Shan kayan maye na farawa ne daga abokan makaranta ko yaran makota. Da sun lura abokinsu ko ƙawarsu tana cikin damuwa, sai a miƙa mata a ce sha ki rabu da damuwar kowa ki hau sama jannati, ai ta slow motion. Daga nan shikenan an samu abokan harka yan uwan ɗeba kewa. Ai ta komai ba komai sai ta Allah ta yi. Ana nan ana nan matashi ya shiga rigan sabo, shikenan ya shiga hannu ko da sani ko ba sanin iyaye. Daga lokacin kuma sai an sha ake jin daɗi ko a fara alamun hauka idan ba kuɗin saya ko abokan samu na kusa. Kwakwalwa ta kamu, zuciya ta gurɓata, hankali ya karye, rayuwa ta kama hanyar watsewa. To ta yaya za mu lankwaso su su dawo kan hanya ko kuma hana faruwan hakan ga 'ya'yanmu? Na farko dai saƙon iyaye ne. Aiki dai ko ya kai girman na Kashim Shettima a Abuja, to aikin kula da 'ya'ya ya fi shi girma. Ko me ke gaban iyaye a haɗa da baiwa yara lokaci, musamman sadda suka shiga ajin farko a sakannin dare. A matsi yara sosai, a zama abokansu na shawara har da ɗan gulman abokai da ƙawayen da suke hulɗa tare. Masu iya magana sun ce idan ka ga haɗarin mota ya faru to ba a lokacin ya faru ba. Ya faro ne aƙalla mita 200 kafin inda aka yi ragas. Hanya ta biyu, NDLEA a Najeriya. Ƙari akan kamen mashaya da masu safaran ƙwayoyi, idan NDLEA ta mai da hankali akan wayar da kan matasa musamman ta amfani da salon 'yan social media irin su TikTokers, abin zai ba da citta. Sannan ƙololuwar madogara shine addu'an iyaye ga shiryan 'ya'yansu. Wannan kamar yankan wuƙa ce inda iyayen ba sa tsine wa yaransu ko da wasa. Ko ku me kuka ce? Ma da ta comment section. Idan ba ku jin daɗi kuna ganin likita, idan an ji ciwo ana zuwa asibiti, idan ƙwaƙwalwa ta samu damuwa fa. A Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, idan ana neman madaran yogurt, Zee ake nema. Idan biki ya kai biki a Yamai, da abincin Zee ake tunƙaho. Yanki yanki, shiya shiya, kusa ko nesa da Yamai, duka Zee Global na iya iske ku da biyan buƙata. A sha a ji daɗi, a sara a riba, baka lafiya ciki lafiya sai da Zee Yogurt. Clean fresh in ji Turawa, tsaf garau garau har a yankin Tabawan Nijar. Idan kuna da biki ko taro ko don ajiyar a sha a gida, ku nemi madaran garɗi na Zee Yogurt. A Zee Global ana koyar da haɗawa, ana sayar da haɗaɗɗe. Sayan nagari ya daɗe da zama mai da kuɗi gida. Ku nemi madaran yogurt na Zee Yogurt a Yamai ko ku rangaɗa mata kira ko saƙon WhatsApp ta wannan lambobi. Zee Yogurt, daɗin garɗin mashaya a jamhuriyar Nijar.